Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan shafi namu mai albarka, wato Mizani, ma'aunin gaskiya da gaskiya. A daidai wannan lokaci za a yi debate ne, wato muƙabala tsakanin Adam Ashaka da Apostle Mataya Sunday. Topic ɗin da za a tattauna a kai shine, shin Christianity addini ne na Allah? Is it true religion of God? Adam Ashaka yana ikirarin cewa Jesus ba Allah bane, kuma ba shi bane ya zo da addinin Christianity. Shi kuma Apostle Matiya yana ikirarin cewa Jesus fa Allah ne, kuma shi ne ma tushen addinin Christianity. Insha Allah a cikin wannan debate ɗin, minti 10 farko za a ba wa Apostle dama a yi bayani Allah ne kuma shi ne zo da addinin Christianity. Haka zalika minti 10 na biyu za a ba wa Malam Adam Ashaka, zai kore hakan, sannan a shiga fagen tambaya. A minti 3 za a ba wa Apostle ya tambaya, minti 5 Adam Ashaka ya amsa tambaya. Wannan shine ka'ida da yarjejeniyar tattaunawar. Wannan tattaunawa za mu yi ta ne ba don cin mutunci ko tozarta addinin wani ba, domin mu koya wa mabiya ɓangaren addinin Musulunci da Kiristiyaniti cewa saɓani na addini ba da makami ko zage-zage da cin mutunci ake warware shi ba, hujja da dalilai da su ake amfani. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan tattaunawa kai tsaye. Za mu fara da Apostle. Apostle, za ka iya fara, mintunan ka sun fara daga yanzu. Na'am.
Okay. Christianity, Yesu shine tushen Christianity. Yesu shi ya kawo Christianity, har yau muna benefiting a gare shi. In muka karanta Colossians chapter 3 verse 3, he said, "Ye are Christ and Christ is God. Ye, your life is hidden with Christ in God." So, Christianity, naga kamar Adam Ashaka yana kamar network ya ɗauke shi. Now, Christianity is found by Jesus.
Ci gaba da magana.
Jesus is the author of Christianity. Christianity is established to bring relationship in between man and God. So now, if we read the book of Colossians chapter 3, as I said, Christianity is religion that God gave to humanity to save humanity from the condemnation of sin that man has fallen from the grace of God. We will be sorry za mu yi haƙuri zan ta haɗawa da Turanci saboda babu in Turanci ma nake da anan. So Christianity is a religion of truth, honesty. Christianity does not violate the laws of God. Christianity does not permit any indecency. Anybody practicing anything outside that is not talking on behalf of Christianity, is talking on behalf of himself. So Jesus is the foundation of Christianity, just as the Bible said also in the book of Hebrews, chapter 1, verse 8. And God called Jesus, and God called Jesus God. Hebrews chapter 1. Jesus does these things that only God can do, the things that no prophet on earth can do it. Jesus do it in the nature of man to redeem man from condemnation of the sin of man. So Christianity is a relationship that God has set apart to redeem man from falling. Christianity is a religion. Now, if you read the book of John chapter 8, verse 58, where they came to even worship Jesus. If Christianity is not a true religion of God, they will not come and bow down to worship him. So anybody that is saying that God, Jesus did not accept worship, that person is a liar. He is not speaking with the knowledge of the word of God. Because the word of God in John chapter 5, chapter 8, verse 58, he said, "And they came and bowed down to worship him."
So he did not rebuke them, because there are instances that people, mutane za su ta yin abubuwan da bai kamata ba, za ka ga Yesu ya ɗauki bulala ya kore su, Yesu ya kwaɓe su, amma da aka zo aka bowing down a bauta mashi, they bow down to worship him. Jesus did not rebuke them. Now, Thomas called Jesus God in the book of John chapter 20 verse 28. So Jesus is the true founder of Christianity. Paul is just an apostle that has been persecuting Christians, that God himself said in the book of Acts of the Apostle that for these things you will suffer condemnation, you will suffer, you will even die for this cause. So Paul is one of the greatest apostles that passed persecution aside Peter and John the Beloved. Because in the apostles, there are three Johns in the apostles. So John, Apostle Paul became the last apostle according to the Bible, the last apostle in that dispensation. So I think 6 minutes is okay for me. Adam Ashaka can pick up. I'm okay with the 6 minutes.
To muna godiya Apostle Mataya.
Yes.
Jama'a, ya ce shi a cikin minti 10 da aka bashi, iya waɗannan mintuna ma sun ishe shi ya isar da saƙonsa. To insha Allah za mu koma ɓangaren Adam Ashaka, za mu bashi cikakkun minti 10. Adam Ashaka, bismillah.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna addu'a Allah ya nuna mana gaskiya. Kuna jina, Malam Abu Nufai ba?
Eh, muna tare da kai, muna tare da kai.
Muna jin ka.
Malam Abu Nufai, kuna ji?
Muna jin ka.
Na, muna jin ka.
Network ɗin shi ne, network ɗin shi ne.
Network ɗin shi, bari ya dawo.
Hello, Malam Abu Nufai ba, kuna ji na?
Na'am, yanzu muna
Muna tare da
Kuna ji na, Malam Abu Nufai ba?
Na'am, muna jin ka.
Ya kawo ayoyi inda wai according to him ya ce wai an bauta wa Yesu. Wannan magana ba gaskiya ba, duk Bible babu ayan da aka bauta wa Yesu ko Yesu ya ce a bauta mar, babu. Bai karanta context na ayoyin ba ne, da ya fahimci mai ayoyin suke nufi. Wai na ayoyin kan babu wanda yake nufin a bauta wa Yesu. Read the context. In ka karanta context na ayoyin za ka ga me ya faru. Amma before then, in the book of Matthew, ku duba wannan ayan fa, Matthew chapter 26 verse 39, and in the book of Mark chapter 14 verse 35, and Luke chapter 22 verse 42 to 43. Bible ya ce Jesus Christ went to the little father. He fell on his face to the ground and he prayed and he worshiped God Almighty. Idan ka ce su sun bauta wa Yesu a matsayin Allah, to ga wayansu ayoyin kuma sun ce shi kuma Yesu ya sa goshi a ƙasa ya bauta wa Allah. To wani Yesu, wani Allah ya bauta wa in shi Allah ne? Idan Yesu ya bari an mar sujjada, shi me yasa zai wani sujjada? Allah yana bauta wa wani? Allah yana yi wani sujjada? Allah yana yi wani sujjada? Sannan lokacin da aka sa Yesu akan cross, according to the book of Matthew chapter 27 verse 46 to 50, wani Yesu ya ce, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" In Arabic, "Allah, Allah, lama taraktani?" Oh my God, oh my God, why have you forsaken me? Da wani Allah Yesu yake magana in shi Allah ne? Sannan in the book of John chapter 4 verse 24, Yesu fa da kanshi yace God is a spirit. For those who want to worship him must, ya yi amfani da kalma ta must, must worship him in spirit and in truth. Ya ne ɗin kan ba kyau yau ko?
Eh, network ɗin haka nan za a lallaɓa. Da kana da layin Glo haka ko wani layi irin Glo haka zai iya maka, amma dai maybe za ka iya ci gaba lallaɓawa.
Eh, ni ina da Glo, to shi din bari ya dawo ko?
A shi yana kan
Ni ina nan ai. Ni ina nan.
Kai ne dai kake kai kaɗai ne network ɗinka yake da rawa. Da kana da layin Glo akwai data a ciki, zai iya maka aiki yadda kake so.
A akwai, amma kuma yana ɗaya waya na ne ai.
Ayya, shine matsala. Dan Glo ya ɗan fi
Kaga yana wannan, amma dai akwai data.
Na'am.
Kuma kaga cire shi a sa zai abu nan da ka min magana tun da wuri. To ai shine yanzu na ga bai dawo ba, ba ni ba.
A'a, ni ina nan.
Shi muna ganin juna. Ba za ka iya kunna wifi ɗin wayan ba?
Kana ganin shi
Na'am?
Ni ina nan, ina nan.
Yawwa, ya dawo.
Ni ina nan.
So kana ji, Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
Malam Abu Nusaiba, kana ji ba?
Na'am ya.
I am sorry to use this word. Shi yasa muke faɗa, kana ji ba? In ka duba za ka ga the most confused religion shine addinin Christianity. Yanzu Yesu fa da yake raye aka tambaye shi waye Allah. In shine Allah, me ya kamata ya ce? Kai ce ni ne Allah ko? In the book of John chapter 4 verse 20, where Yesu ya ce, "God is a spirit. For those who want to worship him must worship him in spirit and in truth." Me ake nufi da God is a spirit? Meaning Allah is invisible, ba za ka iya ganin Allah da ido ba. Shi yasa in the book of John chapter 5 verse 37, Yesu da kanshi ya ce, "My Father who testify on me, whom you can neither see him nor hear his voice." Yesu ya ce Allah ba a ganin shi kuma ba a jin muryar shi. In the book of John chapter 1 verse 18, Bible ya ce no one has seen God at any time. Babu wanda ya taba ganin Allah. In the book of Habakkuk chapter 1 verse 12, in First Timothy chapter 6 verse 16, in 1 John chapter 4 verse 12, Bible ya ce no man has seen God at any time. Babu wanda ya taba ganin Allah. In the book of Exodus chapter 33 verse 20, Allah da kanshi ya ce no man can see me and live, babu dan adam ɗin da zai gani ya rayu. Idan ka ce Yesu Allah ne, Yesu ba a ganin shi. In the book of Luke chapter 22 verse 61 to 63, Romawa, sojojin Roma suka kama Yesu, suka mar ɗan karen duka, suka yi kaki, suka tofa mar yawu a fiskan shi. They spit on his face. He were beat by the Roman soldiers. Sun mar duka ƙarshen da ya gani. To Bible ya ce ba a gani, Yesu ya ce ba a ganin Allah. Kuma kun zo kun ce Yesu Allah ne. To yanzu da maganan ku za mu yi da ko da maganan Yesu? Ku kuke ƙarya ko Yesu yake ƙarya? Just the reality. Har Yesu ya bar yana cewa ba a ganin Allah, ba a ganin Allah. Sannan ku yanzu kun zo kun ce mana Yesu Allah ne, kuma babu inda Yesu ya ce shi Allah ne. Yanzu kaga wannan abin da ka kawo, ba wai Yesu ba ne ya ce shi Allah ne, ka ce mutane ne suka bauta mar. Kuma duk ayoyin da suke cewa an yi wa Yesu sujjada, ai lokacin da ya tashi ne daga matattu after 3 days. Malam Abu Nusaiba, ka san ko yanzu a ƙasar Yoruba is part of their tradition. Idan ka ga wani abu farin ciki ko kuma wani babba, ku durkusa har ƙasa. Babu yadda sun durkusa, sun sa gwiwowi a ƙasa suka mar sujjada. Wannan sujjada ba na bauta ba ne, na girmamawa ne. Yorubawa ba suna haka. Amma in ka kawo mana aya a Bible inda Yesu ya ce shi Allah ne, shi Yesu da bakin shi inda ya ce "I am God Almighty", kuma inda ya ce ku bauta ne, babu. Ba zan ga gane, Malam Abu Nusaiba. Sannan idan ka duba in the book of Matthew chapter 5 verse 17 to 20, Yesu da kanshi ya faɗa. Ya ce, "Think not that I have come to destroy the law and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to fulfill." Ya ce, "Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses shall be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing shall be great in the kingdom of God." Qur'ani ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat. Ya zo ya gaskanta koyarwan annabawan da suka gabace shi da kuma Attaura na Annabi Musa. Saboda in the book of John chapter 5 verse 46 and in the book of Luke chapter 22 verse 42, Yesu da kanshi ya ce, "Moses wrote on me, Moses has read everything about me." Duk wani abun da ya kamata ku sani akan shi an faɗa a Tsohon Alkawari. Kawo mana aya a Tsohon Alkawari inda aka ce Yesu Allah ne, kawo mana ayar. Kuma idan ka duba in the book of Isaiah chapter 40 verse 18, da Isaiah chapter 40 verse 25, da Isaiah chapter 46 verse 9, the book of Psalm chapter 89 verse 6, Bible ya ce, to whom will you liken God? What kind of likeness? Meaning, Allah bai yi kama da kowa ba. God Almighty did not resemble any other human being. Allah ya ce bai yi kama da kowa ba. Yesu kuma ya yi kama da mutum, mutum ne. Shi yasa in ka karanta in Second Chronicles chapter 6 verse 18, Bible ya ce, if God is to dwell in this world with men, the world cannot da girman shi, duniya ba za ta iya ɗaukan shi ba. Malam Abu Nusaiba, Bible ne ya faɗa ba. Da Allah zai sauko duniya saboda girman shi, Second Chronicles chapter 6 verse 18, Bible ya ce duniya ma ba za ta iya ɗaukan shi ba saboda girman shi. Ku kun ce Yesu Allah ne. Kuma in ka karanta in the book of Malachi chapter 3 verse 6, Bible, God Almighty said, "I am the Lord your God, I do not change." In the history of God, there was never a time that God Almighty changed from his divinity to human being. Allah bai taɓa canzawa daga Allah ya zama mutum kamar yadda kuke faɗa. Kuma idan ka karanta in the book of Job, Book of Job, chapter 25 verse 4, Bible says God cannot be born by a woman. Ba inda za a yi ta mace ta haifi Allah. Allah is above that. In the book of Luke chapter 1 verse 35, Bible ya ce Jesus was born by a woman, Mary. Maryam ne ta haife shi. Kuma Bible ya ce babu yadda za a yi ta mace ta haifi Allah. Kuma in ka karanta in the book of Luke chapter 2 verse 21, Bible said when the 8 days complete, the circumcision of the child and the name that he was given by the angel of God was Christ. Da aka yi kwana 8 da haihuwan shi, an kira wanzamu ya yanke mar buran shi, an mar kaciya. Allah aka yi wa kaciya?
Take your time.
Imagine, ka da me nake nufi ko? So shi yana duk wannan abubuwan ya contradicting din koyarwar Tsohon Alkawari. Ka karanta Book of Psalm chapter 121 verse 4. Bible ya ce God Almighty who keep Israel can neither sleep nor slumber.
Na'am.
Kai ko bacci bai taba ɗaukar Allah.
6 minutes.
Malam
Allah baya bacci. Amma in the book of Matthew chapter 11 verse 19 and Matthew chapter 21 verse 18.
6 minutes. 10
Ka gane me nake nufi ko? Za ka ga inda Yesu Almasihu yake bacci. Lokaci na yi.
10 minutes.
Lokacin ka ya cika daidai insha Allah.
Lokaci na yi.
Lokacin ka ya cika.
Lokaci na cika.
Lokacin ka ya cika insha Allah.
Kira shi.
Na'am. Za mu koma ɓangaren Apostle Mataya. Apostle Mataya, yanzu za mu shiga babin tambaya ne. Babin tambaya ne. Mun baka minti 10, ka yi amfani da minti 6, ka ce ya wadatar. Mun ba Adam Ashaka minti 10, ya ma cinye minti 10 shiga baki ɗaya, amma na ga alama har yanzu bayanai bai kai ga bakinsa ba. Amma duk da haka kai tsaye za mu shiga babin tambayoyi, domin a cikin tambayoyi ne aka fi fito da abubuwa sosai da sosai. Na'am. To yanzu kana da minti 3, za ka iya fara mai tambaya ta farko. Na'am.
Zan fara yi ma shi Adam Ashaka tambaya.
Na'am.
Now, ya ce da cewa ba wani ayan da ta ce a Bible da cewa Yesu Allah ne a Tsohon Alkawali. In na ji yadda ya ce da kyau, ya ce ba wani ayar da zan kawo a Tsohon Alkawali da ya ce Yesu Allah ne. Now, wannan maganan ba gaskiya ba ne.
To kawo ayan.
Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, and unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God.
Karanta.
The Mighty God. Mun je makaranta dukanmu, capital letter ne nan. Mighty God.
Ci gaba da maganarka, I will respond. Ka gama?
Na gama.
So kana ji, Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
In yi magana?
Eh, to bismillah, ba matsala. Za ka yi magana.
Kana ji, Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
Abu na farko, a jikin ayan ba rubuta Yesu Almasihu ba, ko an ce Yesu? Eh?
A'a.
Ina sunan Yesu a jikin ayan?
Wannan ayan
To ake a cikin ayan, a ina aka ce da Yesu ake, a ina aka rubuta sunan shi?
A to ai in haka nan ne, duk wasu ayoyin da kai a child will be born, wani ɗa ne da Bible ya taɓa faɗin za a haife shi? Babu wani prophet inda ya taɓa ba da wani prophecy ya ce da cewa za a yi ɗa.
So bari ka ji, kana ji ba? Ga bari in karanta ayan a gabana, kana ji ba?
The Everlasting Father.
Saurari, an taɓa kiran Yesu Almasihu everlasting Father? Kawo mana ayan da aka kira shi everlasting Father a New Testament. Kawo mana ayan.
Now, in kawo maka ayan.
Inda aka kira shi everlasting Father, kawo mana.
Mu karanta Luke chapter 2 verse 11. Karanta Luke 12 11, Luke 2 11.
Bari in gama amsa nan.
Hello?
Kana
Muna tare da Mataya.
Bari.
Luke 2:11.
Ina zuwa, bari in gama karanta, bari in yi bayanin ayan nan kan mu je Luke 2:11. Kana ji, Malam Abu Nusaiba? Ayan cewa ta yi "For us a child is born." Ka gane me nake nufi ba? A child is born. Ka gane ba? Idan ka karanta wani Bible, zaka ji an ce maka "To us a child is given", past tense.
Abu labari ake bayarwa, abu ya riga ya wuce. Ba a ce he will come in future ba, wannan labari ake bayarwa, meaning shi wanda yaron da ake labarin shi an riga ma an haife tun da daɗewa, labari ake bayarwa. Billahi lazi. For us a child is born. Ka gane me nake nufi? Is born. Da turanci aka ce is born, an riga an haife shi, is a past tense. Idan da zai zo ne, tunda ai Isaiah, tsakanin annabi Isaiah da annabi Isa shekaru kusan 800 da wani abu. Ka gane ko? Wannan ayan cewa ta yi a child is born, an riga an ma haifi yaron da za a ba da labarin shi. Idan da za a haifa ne da turanci, me ya kamata ya zama? Ya kamata ya zama a child will be born. Ka gane me? Za a haifa mana yaro, meaning it will be born in future. Amma da aka ce a child is born, an riga an haifi yaron, past tense. Ka gane me nake nufi ba? A child, unto us a child is born. Ka gane me nake nufi ko? And sai aka ce and the government will be on his shoulder. Yesu Almasihu ya taɓa yin mulki? Kawo mana ayan da ya taɓa yin mulki. Wannan yaron da za a haifa aka ce zai zama mai mulki. Yesu Almasihu ya taɓa yin mulki? Ina ya mulka? Kawo mana ayan. Kawo mana ayan da ya taɓa
Now, ka gama?
Abin da ya kamata a yi shi ne.
Muna fassara ayan ne. Ka ce da Yesu Almasihu ake. To ita ayan ta ce shi wannan yaron na farko, a child is born is a past tense. An riga an haifi yaron, labari ake bayarwa. Kuma lokacin da aka yi maganar nan da shekara 800 da wani abu aka haifi Yesu. Tun da ka ce da Yesu ake, sai na ce maka to shikenan, gaban ayan ai ta faɗa. Ka gane me nake nufi ko? Aka ce the government will be on his shoulder and he will be called Wonderful. Ka duba, he will be called Wonderful Counselor. To yanzu tambayar da muke maka, shi yaron nan zai zama mai mulki. Yesu Almasihu ya taɓa yin mulki throughout the life? Kawo mana ayan da aka ce Yesu Almasihu ya taɓa yin mulki. Kuma aka ce he will be called Wonderful Counselor. Kawo mana ina aka taɓa kiran Yesu Wonderful Counselor. Kawo mana ayan.
Now, kana tare?
Wannan ba da Yesu ake ba. Ana abu ne wanda ya wuce Isaiah ake ba da labari. A child is born. Daddy, an riga ba an haifi yaron. Past tense. Ka gane? Amma kun ɗauko kun ƙaƙala kun laƙa Yesu. Bari ka ji. In the book of Revelation chapter 22 verse 18, and in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, and Deuteronomy chapter 12 verse 32, and Proverbs chapter 30 verse 6. This is a concrete warning from God Almighty. Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life. Duk wanda ya ƙari a Bible, Allah ya tsine mana albarka. Idan ka ce da Yesu ake, tunda babu sunan Yesu a wurin, ka shiga ƙarƙashin tsinuwar Allah. A ina aka ce da Yesu ake? How? Kwata kwata ba sunan Yesu a Old Testament. Ku kuka ɗauki ayan nan kuka ƙaƙala wa Yesu. Amma idan ka duba yadda ayan ta yi describing ɗin yaron, kwata kwata ba Yesu ba ne. Saboda yaron zai zama mai mulki. Kawo mana aya a ina Yesu ya mulki, wa ya taɓa mulka? Kawo mana.
To a nan
Yesu mulkan shi aka, bai taɓa yin mulki ba. Aka ce kuma he will be called Wonderful Counselor. Kawo mana ayan da aka taɓa kiran Yesu Wonderful Counselor. Kawo mana ayan.
Kana tare da mu, Adam Ashaka? Abin da ya sa na ƙyale ku kuka yi magana a haka, yadda na ga kamar abin zai tafi babu damuwa. Misali, na ga shi Apostle bai son tsawaita zance, kawai in aka ba shi dama maganganu yake sai dakata. Abin da na ce shi ne, idan Adam Ashaka ne ya tambaya, minti 3 gare shi, kowane irin bayani zai a minti 3 na tambayan shi, minti 3 gare. Kai kuma in zaka amsa mai tambayar ka, minti 5 gare ka. To amma na ga kamar kun fara maganar a ɗan kwai fahimta ne, idan ka ɗan yi magana kakan buƙaci ya baka ansa, shi ma sai ya baka ansa, ya kuma maka tambaya. Na yi tunanin zan iya ƙyale ku ku ci gaba da tafiya a haka ba tare da ina shiga tsakiya
So kana ji, Malam Abu Nusaiba?
Ba za mu koma
Bari in yi wani magana, duk Kiristoci suna ji na. Kaga wannan ayan ta Isaiah chapter 9 verse 6. Ku je ku duba Septuagint Bible. Eh?
Kafin mu koma kan ayan, Adam Ashaka, za mu koma kan ka'idan tattaunawa. Za mu koma kan ka'idan tattaunawa na idan aka baka minti 3 kai tambaya, minti 5 ne za ka ansa. Shi ma idan aka bashi minti 3 ya tambaya, minti 5 ne zai ansa. Har lau muna ɓangaren Apostle ne. Yanzu Apostle, har lau dai kana da wata minti 3 ka sake yin tambaya. Idan kai tambaya sai a bashi minti 5, ba zai wuce minti 5 ɗin nan ba, sai ya maka tambaya, kai ma a baka minti 5 ka ansa. Na'am. Za ka iya farawa.
In muka karanta Luke chapter 2 verse 11.
A yanzu mun gama da ayan nan.
Ba a gama ba.
Saboda wannan Malam Abu, sorry. Ya kamata a gama da ayan nan ya mu je Luke 11, saboda in ka karanta wannan chapter 7 ma tana wasu maganganu wanda yake nuna ba da Yesu ake ba. Tunda an nuna shi wannan ɗin ma zai gaji kujerar mulkin Annabi Dauda, wanda kuma Annabi Suleiman ne ya gaji wannan, ba wai Annabi Isa ba. Ka gane? So saboda haka idan ya gama da ayan nan ya karanta chapter 7, dan tana nuna shi wannan wanda ake describing, ayan da take biyonta ana cewa zai gaji mulki, throne na Annabi Dauda, daɗi wajen mulki da gudanar da abubuwa da sauransu, wanda kaga Yesu Almasihu bai gaji wannan ba.
Kafin ka ci gaba da bayani, yanzu Apostle ne zai yi magana. Yanzu Apostle, mun fara da nukuɗa ta farko, wato gabar da kake aka tambaye ka shin a ina ne a cikin Bible aka ce Yesu Allah ne, sai kai quoting ɗin wannan ayar. Wato kai quoting ɗin wannan ayar, yayi bayani ya ce shi fa wannan aya da ka janyo ba Jesus ake nufi ba. Yayi waɗannan bayanan. To ya kamata hallau dai an san ka da tambayan ka ya kasance akan ayan. Idan muka conclusion sai mu jumping gaba, mutane su dinga fa'idantuwa da abin da muke tattauna akai.
Okay. Now, mu ci gaba da wannan ayan ya ce ko?
Wannan shi ne.
To ina so ya gaya muna wani ɗa ne ake maganan shi.
Yauwa.
Annabi Suleiman ake magana.
Adam Ashaka, kai haƙuri.
Saboda ai ka kira akwai babu a wurin ka karanta aya ta 7, me tace aya ta 7? Karanta aya ta 7. An ce zai gaji kujerar Annabi Suleiman. Waye ga Annabi Dauda? Waye gaji kujerar Annabi Dauda? Ba Annabi Suleiman ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana tare da ni?
To
Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, Apostle. Adam Ashaka, kana tare da mu?
Eh.
Idan ya maka tambayar nan ya ce ya dakata, tambayarsa ta ƙare, minti 5 za a baka, duk abin da zaka faɗi ka faɗi. Ba na son maganan ka yana shiga nashi ko maganan yana shiga naka.
Ba damuwa, na yi shiru, na yi shiru.
Fa'ida. Bari mu bi abin bisa ka'ida. Apostle, idan kai tambaya fa ka ce ka dakata, ba za ka ƙara tsoma mai baki ba har sai minti 5 ɗin shi ya cika an dawo gefen ka. Har dai na ƙara dawowa gefen ka. Kai mai tambayan, in ka dakata sai mu koma gefen shi mu bashi minti 5 ɗin shi.
Ban dakata ba.
A tsanake ba da
A wannan ayan in ka ce da cewa Suleiman ake magana, kai a bakin ka ya fito, Suleiman kenan ka ce shi Allah ne. Saboda an ce zai zama mighty God, zai zama shall be called Wonderful Counselor, the mighty God, the everlasting Father. Everlasting Father shine zai zama baba na dukkan duniya. So a bakinka dai na ji da cewa Annabi Suleiman shi baba kenan na dukkan duniya.
Na'am, ka dakata daga nan, Apostle?
Na dakata da tambayan.
To, Malam Adam Ashaka, yanzu kana da minti 5 kai cikakken bayani game da tambayan da ya maka. Bismillah.
So kana jina ba? Abun da nake nufi ba wai ina nufin Annabi Suleiman ba, ina nufin Annabi Suleiman ne zai fi dacewa tunda ai ba ambaci sunan wani ba. Amma ai ayan in ka duba ta 7 tana maganan shi wanda ake maganan nashin daga cikin siffofin shi zai gaji kujeran Annabi Dauda, sannan kuma zai zama mai mulki. Ka gane, wanda Annabi Suleiman kuma na farko mai mulki ne, sannan na biyu kuma ya gaji kujeran Annabi Dauda. Shi kuma Yesu Almasihu duka wa'annan abubuwan bai yi su ba. Kuma idan kana maganan ta wannan mighty God da aka yi magana a ayan nan, a wannan Bible din Turanci ne ba aka yi magana mighty God. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan ba akwai wani Bible wanda wannan wurin ma ba ya amfani da kalma ta mighty God ba kwata kwata. Ka je ka duba ko a net, ka je ka yi downloading. There is Septuagint's Bible, Septuagint's Bible, go and download it. Idan ka duba wannan kalman za ga ana ta yi magana ta prophet, akan ana magana akan annabi ne, ba ai ma magana akan mighty God ba. Ka gane me nake nufi ko? Kuma wannan ayan ka je ka duba ta Greek ɗinta ko ta Hebrew. Ka je ka, in ma ba ka mu'amala da Greek ko Hebrew, ka je ka duba na Greek ɗin da za ga mighty God ne a wurin? Ba mighty God ba ne a wurin. A Bible ɗin Turanci ne aka sa wannan kalma ta mighty God, amma a wani Bible ɗin kwata kwata ba mighty God ba ne. Ka gane me nake nufi ko? So saboda haka, saboda Malam Abu Nusain. So saboda haka Malam Abu Nusain, kana ji ba? Babu wata aya a Bible wanda za ka kawo wanda za ta nuna Yesu Allah ne. Sannan ga nan magana na biyu, Evangelist, ina so ka amsa wannan tambayan. Ina so ka amsa min wannan tambayan. In the book of Matthew chapter 19 verse 16 and Luke chapter 18 verse 18, da Mark chapter 10 verse 17, Bible ya ce a rich man, wani mai kuɗi, who is looking for salvation, Wanda yana so shiga aljanna, he come direct to Jesus Christ. Ya zo ya samu Yesu Almasihu, ya ce mishi, "Good master, what good must I do to have eternal life? Me zan yi in shiga aljanna?" Yesu ya kalle shi ya ce, "Why do you call me good for? The only one who is good is a father in the heaven." Ya ce, "But if you want to enter the kingdom of God, obey the commandment." Tambayar da nake so na maka, me yasa da aka ce wa Yesu good master, sannu managarci, ya ce, "Why do you call me good for? Dan me za ku ce mini managarci? Mutum ɗaya, Allah shi kadai ne managarci." Ka san me yasa Yesu ya faɗi haka? Because according to Old Testament, God Almighty, Bible address God as good. Ka gane ba? In the book of Psalm chapter 118 verse 2 to 3, and in the book of Psalm chapter 76 verse 1 to 3, and in the book of Psalm chapter 106 verse 2 to 3, and Psalm chapter 107 verse 1 to 3, Bible said only God Almighty is good. So saboda Allah shi kadai ne managarci, Yesu, he no want to equalize himself with God Almighty. Da aka ce sannu managarci, ya ce, "Why do you call me good for? Dan me za ku kira ni managarci? Allah shi kadai ne managarci." Ya ce wannan, kun ga Yesu Almasihu, idan za a ce mar managarci, ya ce kar a ce mar managarci saboda Allah ne managarci. So ta ya kake tsammanin zai zo ya ce shi Allah ne? Sannan ya ce wannan mai kuɗin, "If you want to enter the kingdom of God, in kana so ka shiga aljanna, obey the commandment." What is the first commandment? According to the book of Mark chapter 12 verse 20 to 31, da aka tambaye Yesu Almasihu, "Master, what is the most important commandment? Wata doka ce mafi mahimmanci?" Yesu ya ce, "The first commandment is, hear, O Israel, the Lord our God." Yanzu da Turanci in ka ce our, even Jesus is included. Idan da Yesu Allah ne, dan me zai ce the Lord our God, Allah mu, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Yesu ya ce this is the first commandment. And the second commandment, you should love your neighbor as you love yourself. Yesu ya ce there is no any commandment that is greater than this commandment. In Yesu Allah ne, dan me zai ce the Lord our God, the Lord is one? Ubangijinmu, Ubangijinmu ne kadai, ka gane shi. In the book of Matthew, sannan kuma wannan commandment ne shine kuma fa yake cikin commandment guda 10. Exodus chapter 20 verse 2 to 5. That is 10 commandment. I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image of likeness of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water under the earth. I am the Lord your God, I am a jealous God. Wannan magana an faɗe ta kafin ma a haifi Yesu Almasihu. To shi ne Yesu Almasihu ya yi quoting a zuwa ina bari in gama wannan. Yesu Almasihu ya yi quoting wannan ayan. Kuma idan ka duba sahabban shi sun tambaye shi in the book of Matthew chapter 6 verse 9 to 14 and in the book of Luke chapter 11 verse 1 to 3, disciples of Jesus Christ suka ce mai, "Master, teach us how to pray. Ka koya mana ya za mu yi addu'a in mun yi laifi." Yesu ya ce, "Pray like this. Ku yi addu'a kaman haka." Ya ce, "Our Father which is in the heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as done in the heaven. Give us day by day our daily bread. Forgive us our sin and forgive our." Idan Yesu Allah ne, me yasa ya ce wa sahabban shi pray like this, our Father, Ubangijinmu wanda yake sama? In shi Allah ne, dan me zai ce Ubangijinmu? Saboda haka wannan suna Yesu ba Allah ba ne. Babu inda aka ce Yesu Allah ne a Bible.
Time ɗinka ya cika, Adam Ashaka. Ba a ƙara maka ko da minti ba. Na ga Apostle yana ta nuna lokaci, ina sane da lokaci. Ya fara magana da minti 27 ne, minti 5 aka bashi. Wanda zai kama zai gama maganar shi da minti 32 kamar yadda ka gani a agogo, ba a ƙara mai ko sakwanni ba, ya tsaya a minti 5. Yanzu shine zai yi maka tambaya. Idan ya maka tambaya, kai ma za a baka minti 5 ne ka ba da ansa a cikin minti 5. Saboda haka yanzu ɓangaren tambaya ya koma ɓangaren Adam Ashaka. Kana da minti 3 kacal, ko minti 1 ba buƙata ka ƙara, kai tambayan ka ga Apostle sai baka ansa na.
Apostle, tambaya na gare ka. Tun da ka ce Yesu Allah ne, Maryam ita ta haifi Yesu Almasihu. Ina so ka mana bayani, Yesu Almasihu shi ya halicci Maryam? Saboda idan ka duba in the book of Luke chapter 1 verse 42 to 47, za ga Maryam tana addu'a. Tana addu'a ga Allah. Ka gane me nake nufi bo? Tana addu'a, tana cewa, "My Lord, my God and my Savior." Ita take addu'a. So idan Yesu, ita Maryam wani Allah take wa addu'a? Tana wa addu'a a wurin Yesu ne? Sannan idan kuma Yesu Allah ne, wa ya halicci Maryam? Shi ya halicce ta sannan ya zo shiga cikin ta, ko abun yake? Ya mana bayani. Ba zan ko kana ganewa ba. Sannan idan ka duba in the book of John chapter 20 verse 17, lokacin da Mary Magdalene ta same shi bayan ya tashi daga mutuwa, ya ce mata, "I am not yet ascending unto my Father and your Father." Ya ce, "Unto my God and your God." Ubangiji na kuma Ubangijinki.
To idan Yesu Allah ne, waye ne ubangijin shi da yake ta faɗa? Dan ayoyi sun fi 500 a Bible inda yake so yake cewa, "My God, my God, my God, my God, what are you forsaking me?" Waye ne Allah shi? Yayi sallah, yana roƙon Allah. In the book of Hebrews chapter 5 verse 7, who in the day of his flesh that is offering prayer with a cry to only one true God who is able to save him from death, and he was heard. Yesu Almasihu yana addu'a, yana kuka, yana roƙon Allah ya yaye mishi wannan ƙoƙon mutuwa. Wani Allah, in tun da ka ce Yesu Allah ne, wani Allah yake wa addu'a? Dan Allah kamar wannan bayanin. Dan ku Kiristoci, in an ce kunya bauta wa Allah uku, ranku ya ɓaci. Ga kuma Yesu yana ta addu'a ga wani Allah, wani Allah ne wannan? Ina so ka mana bayani. Sannan kuma ga can aya da na kawo, Tsohon Alkawari, inda Bible ya ce ba yanda za a yi mace ta haifi Allah. In the book of Numbers chapter 11 verse 19, Numbers chapter 11 verse 19, and in the book of Hosea chapter 13, in the book of Hosea, Bible ya ce God is not a man and God is not a son of man. Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. Shi kuma idan ka duba Yesu in the book of John chapter 8 verse 40, da kanshi ya ce wa Yahuda, ya ce, "You wanted to kill me, I a man who tell you the truth which I heard from God." The same thing in the book of Matthew chapter 12 verse 38, Yesu he addressed himself as a man, and in the book of Acts chapter 2 verse 22, ka gane, "All men of Israel, hear this word. Jesus Christ of Nazareth is a man approved of God by miracle signs and wonder which God Almighty did by him in the midst of you, as you all know." Yesu ya kira kanshi mutum. Peter, Bitrus ya kira Yesu mutum. So ku kun zo kun ce mana shi Allah ne, yanzu da magana wa kuke so mu yadda?
Adam Ashaka, kana tare da ni? Mintunan ka na tambaya ma sun cika. Mintunan ka na tambaya sun cika.
To na yi shiru, ya amsa mana.
Mecece tambaya ƙwaya ɗaya kai tsaye a cikin tambayoyinka da zai ansa maka? Kwaya ɗaya kai tsaye, tambayoyin su ɗan yawa, ka ta ƙwaya ɗaya kai tsaye tambayar sai ansa maka a cikin minti 5.
Ni na ma ji abin da ya faɗi.
To ba matsala.
Ba matsala.
A duba da lokaci da ake cewa kamar a rinka kiyayewa, gashi nan mun baka minti 5, minti 5 zaka ansa. Ka duba time, yanzu zaka fara da minti 36 ne.
Da minti 37, saboda this is 36. Da minti 30 da
To ba matsala, zaka gama da minti 40 da zaka gama da minti 42 kenan. Bismillah.
Bai zai ma kai ba.
Ba matsala, ba matsala. Na dai faɗa maka ne.
Now, John chapter 1. John chapter 1. In the beginning was the Word. Da farko akwai kalma. And the Word was with God. Kalma tana tare da Allah. And the Word was God. Kalman Allah ce. Wannan ayan ma tana cikin Kur'ani, but a debate namu na zuwa za mu yi magana a wannan. In the same was in the beginning with God. Shi wannan kalman yana tare da Allah. All things were made by him. Who? The Word. Without him was not anything made that was made. Ba wani abin da aka halitta in ka cire wannan kalma. Kalman tana tare da Allah. In him was life. A cikin shi akwai rai. And rai ɗin nan wuta ne ma jama'a. The light was life was the light of men. And the light shineth in darkness, and darkness comprehended it not. Now, in muka je 14 because of our time, he said, "And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, and as the glory of the only begotten Son of the Father, full of grace." A cikin farko akwai kalma, kalman tana tare da Allah, kalman kuma Allah ne, kalman kuma ta zama nama, ta zama kashi, kalman nan ne Angel Gabriel ya ɗauka ya gaya ma Mary, ya ce za ki haifi ɗa, kuma za a kira shi, sunan shi Emmanuel, zai ansa meaning Jesus. So in ka karanci wannan abun, kalma ce da ke tare da Allah. Isa kalma ce ta Allah. Isa ruhu ne na Allah. To wannan ayan shine na baka. Da kare.
To, kana da minti kusan 4 rana kenan.
Hello?
Ka yi maganan ka gabaki ɗaya a cikin minti 1.
Hello?
To hallau dai muna ta ɓangaren ka a Apostle. Kai ne kake da minti 3 yanzu. Na yi ma Adam Ashaka tambaya, sai mu koma gare shi ya amsa maka tambayan ka a cikin minti 5.
Yanzu kai ne kake da tambaya.
Now, tambayan da zan yi mashi shine, ni ina so mu koma menene kalma da wannan ayan da na faɗi, menene kalma da ke tare da Allah? Menene kalma da ke tare da Allah? Tambaya da ni nake so ya mashi kenan. Ni na gama nawa.
To, network ɗin shi ya ɗan samu matsala, bari ya dawo insha Allahu sai ya ansa tambayan ka. Na'am, Adam Ashaka, barka da dawowa.
Network ne.
Ba matsala. Apostle, ka ƙara maimaita tambayan ka kai tsaye ga Adam Ashaka sai ya ji.
Tambayan da na yi shine, menene kalma na tare da Allah? Kalman kuma Allah ne, kalman kuma ta zama flesh, the word become flesh. Tambaya da nike da kenan. Hello?
Malam Abdul, sai zan iya amsawa?
Na'am, Adam Ashaka.
Eh, za ka iya, Ni na gama nawa ai.
Ka ji tambayan shi.
Eh, nace zan iya amsawa.
To, kana da minti 2, za ka kammala da minti 45 insha Allah. Na'am.
So kana ji, Malam Abu, wannan maganar da ka faɗa, John 1:1, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Ka gane ba? Ka ga wannan Bible din? Ka duba sunan Bible ɗin nan. Ka gan shi? Eh? Ka ga wannan Bible din?
Na'am.
Sunan shi New World Translation of the Holy Scripture used by Jehovah Witness. This is the Jehovah Witness version of the Bible. Idan ka duba John 1:1 na wannan Bible din, ba haka aka rubuta ba. Ba haka ba ne. Idan ka duba wani Bible, za ka ji an ce, "In the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God Word. The Word was God Word." Mu musulmai mun yadda, we believe that Jesus Christ is God Word. Kuma shine abin da Qur'ani ya gaya mana, wa kalmatu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Ka gane ba? Wa kalmatu alqaha ila Maryama. It is Allah who bestowed his word upon Mary. Wa qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalima minhu ismuhu al-masihu Isa bin Maryam. Ka gane ko? Wannan kalman shine ya zama Isa dan Maryam. Shine Allah ya ce, "Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun." Whenever Allah intend to create anything, he can only say kun, be, and the thing will be. Ka gane ko? Kalman Allah kenan. Shi za a roje ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. The similitude of Jesus Christ before Almighty God ka masali Adam is that of Adam. Khalaqahu min turabin. Allah created Adam from clay. Summa qala lahu kun fayakun. Allah said, "Let there be Adam," and there was Adam. Shi ma Adamu da kalma aka halicce shi, kamar yadda aka haifi Yesu da kalma. Kuma idan ka duba in the Bible, in First Corinthians chapter 15 verse 40, chapter 45 verse 15, Bible said we have two types of Adam. Kalan Adamu guda biyu ne a tsarin halitta. The first Adam was created from dust. Adamu na farko an halicce shi da ƙasa, while the second Adam was created from flesh and bone. That is Yesu Almasihu. Ka gane me nake nufi ko? Kiristoci gaba ɗaya sun kasa gane me wannan ayan take nufi. If you read in the book of Genesis chapter 1 verse 3, God Almighty said, "Let there be light," and there was light. Ya aka yi aka samu wannan wutan? As a result of Allah say, "Let there be light." Ka gane ko? And there was light. In the book of Genesis chapter 1 verse 9, Genesis chapter 1 verse 12, Genesis chapter 1 verse 24, God Almighty said, "Let the earth bring forth living creation according to their own kind." Idan ka duba in the book of Psalm chapter 33 verse 6 and Psalm chapter 33 verse 9, Bible said, God Almighty created heaven and earth by his word. Allah ya halicci sama da ƙasa da kalmar shi. In the book of Hebrews chapter 11 verse 1 to 3, Bible said, it is by faith we understand that God Almighty created everything by his word. Imanin da muka yi, shi yasa muka yadda Allah halicci komai da kalmar shi. So the same word that used, ka gane ba? Kalmar da Allah ya amfani da ita wajen halittar sama da ƙasa, da kalmar da Allah ya amfani da ita wajen halittar ruwa, the same kalmar Allah ya amfani da ita wajen halittar Yesu. Allah ya ce, "Let there be Jesus," in the womb of Mary, and there was Jesus Christ. Why? Because in the book of Matthew chapter 19 verse 26 and in the book of Luke chapter 1 verse 37, Bible said, with God all things is possible. With God all things is possible. Quran ya ce, wallahu ala kulli shay'in qadir. With God all things is possible.
So Allah yana da power. Allah kawai cewa "Let there be Jesus," and there was Jesus Christ. Kuma wannan ayan ma inda ita za ka yi dogaro, "The word become flesh and dwell among us." That is John chapter 1 verse 14. The word become flesh and dwell among us. Ta ina wannan take nufin Yesu Almasihu Allah ne? Idan har za ka da Yesu Almasihu Allah ne, to which means za ka da Adamu ma Allah ne. Ko if you look at the creation of Jesus Christ and the creation of Adam, creation of Adam is even more miraculous than creation of Jesus Christ. Adamu bai da uwa, bai da uba. Ko ƙarya ne? Genesis chapter 1 verse 2, Bible says God Almighty created Adam from
Check your time, check your time.
Time yayi?
Minti 5 gare shi, saura minti 1. Ya fara da minti 40.
Ka daina Tsayar da ni da Allah, you are not the timekeeper. In the book of Genesis chapter 1 verse 7, Genesis chapter 2 verse 7, Bible ya ce God Almighty created Adam from dust. In the book of Genesis chapter 2 verse 23, Bible says God Almighty created Eve from the rib of Adam. He wake up from sleeping, he saw, he said, "This is a flesh of my flesh and a bone of my bone, she should be called woman." To an halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, an halicci Hawwa'u daga uba ba uwa, an halicci Yesu Almasihu daga uwa ba uba. Kaga nan we have balance equation. In the Holy Quran, Allah said, ya ayyuhan nasu, ya bari rufe da wannan ayar. In the Holy Quran Allah ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Oh you mankind, be dutiful to the Lord your God who created you min nafsin wahida, from one particular soul. Wa khalaqa minha zawjaha, from that particular soul he created his wife. Wa bassa minhuma, from two of the rijalan kasiran wa nisaa. Allah created many men and many women, and Allah multiplied them in great number as he wished. So idan kun ce Yesu Allah ne saboda an halicce da kalmar Allah, to the same Quran da Bible ya ce Adamu an halicce da kalmar Allah.
Na'am, time ɗinka ya cika, malam. Allah ya saka da alheri. A bai ƙara ko minti 1 ba, masu ƙorafin lokaci gashi nan dai da minti 40 dama aka ce zai dakata, gashi nan har yanzu da minti 45 ɗin dai bai ƙara ko minti 1 ba. To za mu koma ɓangaren Apostle. Insha Allah daga wannan tambayan za mu buɗe namban waya, ba masu tattaunawa ta yi tsawo sosai. Sai mutane su kira su yi tambayoyi insha Allah. Muna jin ka, Apostle.
Now, ni ina kan wannan ayan. Ni zai mashi tambaya ko?
Eh, yi tambayan ka, ba matsala.
Now, sannan da Allah ina so mu yi ta kiyaye, don ni ina dubin time ɗina da nake sayawa. Ina dubin time ɗina, ban taɓa kara ban ma kaiwa.
Shi ma bai ƙara ko minti 1 ba, duk maganan da ake akan time ko minti 1 bai ƙara ba har yanzu. Na'am. Yi tambayan ka.
Ina nan akan ayan nan saboda ni ban gamsu ba. In the beginning was the word. Kila sai na yi da Hausa. A cikin farko akwai kalma. Kalma kuma tana tare da Allah. Kalman kuma Allah ne.
To a nan me kake so ka fito?
Mishi kenan.
To misali, me asalin gundarin tambayan da kake so ka fito da shi, me tambayan, me maganan take nufi kai tsaye, sai baka ansa akai.
Magana mai magana nake so in tambaye shi. Wace kalma ce da take tare da Allah kuma kalman ita Allah ne?
Wannan misali zan yi da Bible nan. Ya ce bai gane ba, ina ga zan mara gwari gwari.
To ina zuwa kafin kai gwari gwari. Kafin kai gwari gwarin, Adam Ashaka, yanzu kai Apostle, kaji inda matsalar take. Kana da minti 3 ne kai tambaya, ka yi tambayan ka a cikin abin da bai wuce sakwanni ba. Idan kuma aka ba Adam Ashaka dama ya baka ansa, sai fa ya cinye minti 5 ɗin nan nashi. Kada kai korafi, ban sani ba ko ka fahimci da tsarin yake.
No.
Masu bibiya ba fahimci da tsarin.
Yanzu dai muna cikin time ɗina ne ai ko?
A'a, ba cikin time ɗinka ake ba. Cikin time ɗinka ake ba. In kai tambaya, in na baka minti 3, duk tambayan da zaka yi da maganar da zaka yi a cikin minti 3n ka, ba zan tsayar da kai ba. In aka koma ɓangaren shi, ansa zai ba da, minti 5 za a bashi. In shi ne maka tambaya, minti 3 ne zai tambaya, minti 5 kai ka amsa.
To abun da nake so in gane daga wurinka shine, yanzu ka gani in na gama a ansa, na gama abun da zan yi, kaman ka ban minti 3, na yi minti 1, a ce na yi minti 1, kada tambayar shi ta ci gaba a cikin mintoci na, shi ma duk lokacin da ya fara zai kare. Ina duba time ɗina ai. Ina duba time ɗina.
Shi ne maka yanzu in ka ce min ka tsaya zan bashi dama yayi magana fa, minti 5 sababbi zan bashi, sai ya fara daga minti ɗaya ɗaya har sai ya kai 5 zai dakata.
To, gaba.
dama haka nake
Ni na gama yanzu, na gama yanzu yana 49, live ɗinmu yana 49 30 something second, na gama.
To Adam Ashaka, yanzu kana da minti 5 da zaka bashi ansa akan wannan tambayar. Yanzu ga minti 49, zaka gama da minti 54 kenan daidai. Bismillah, kai tsaye. Na'am.
Kana ji, Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
Kafin na bashi tambaya, kafin na bashi amsa, zan karanto wata aya in First Corinthians chapter 14 verse 33, inda Bible ya ce God is not the author of confusion. Ka gane, Allah baya rudar da mutane. In the book of Hosea chapter 4 verse 6, Bible says, God Almighty said, "My people were destroyed for the lack of knowledge. They refused to seek for knowledge and they were destroyed by God Almighty." Allah speaks to us in human language. God Almighty want us to understand. So Allah will not say something that will confuse us. Ka gane me nake nufi? Saboda wannan su yana nema ya confusing din mutane. In the book of John chapter 18 verse 20, Yesu ya ce, "I speak openly to the world. I speak in synagogue, in the temple where Jews are always meet." Ya ce, "In secret I have said nothing." Babu abun da Yesu ya faɗa a ɓoye kuma babu abun da ya rage, haka ya faɗa. In the book of John chapter 17 verse 4, Yesu ya ce, "Oh Father, I have glorified you on earth. I have finished the work that you have given me to do." Yadda duk saƙon da aka bani, na yi bayani dalla dalla, na yi gwari gwari da shi, kuma ba abun da ya rage. Saboda haka babu wani abun da zai confusing din mutane a Bible ne, yadda kai confusing din kanka. Ka gane me nake nufi, Malam Abu Nusaiba? Shi yasa idan wani lokaci ma da Kiristoci ba za gane koyarwar Bible, sai su ta rikici da mu. Su ce mu ne ba ma ganewa. Yanzu Malam Abu Nusaiba, a fahimtar shi, ka duba wannan maganar. In the beginning was the word, daga farko akwai kalma. To yanzu mu ɗauka wannan Bible din shine kalma. In the beginning was the word. To wannan ita ne kalma, daga farko akwai kalma. The word was with God, ita wannan kalmar tana tare da Allah. Sai aka ce the word was God, kuma wannan kalman Allah ne. Abu nawa? Abu uku. Ba ka zaka ce ɗaya ba ne, kowa ya kai. Ba zan gane ba. Ba zan gane ba, abu ne sai ba. Bari yi misali da ƙananan Bible. Aka ce in the beginning was the word, daga farko akwai kalma, wannan ita ne kalman. Ya aka ce the word was with God. To yanzu kai yanzu kana so kai proving Yesu Allah ne. Kuma ita kalman kanta da ka kawo ma ta ƙaryata ka, hujjan da ka bar ma ya ƙaryata maganarka. Saboda ai aka ce in the beginning was the word, daga farko akwai kalma. The word was with God, kalman tana tare da Allah. To tunda kalman tana tare da Allah, ba za ku ga gane ba. Kalman an ce tana tare da Allah. Sannan kuma Bible ya ce the word was with God and the word was God. Ita wannan kalman kuma Allah ne. Ya zama Allah nawa? The word was with God. Kalman tana tare da Allah. The word was God, kuma kalman Allah ne. Allah nawa? Ba zan gane ba, ka duba Malam Abu Nusaiba. In the beginning was the word, daga farko akwai kalma. The word was with God. Ita kalmar nan tana tare da Allah. Kaga Allah yana nan kuma kalmar tana nan. Ya ga ce the word was God, ita kalmar he ta zama Allah. Kaga akwai Allah kuma kalmar ta zama Allah, ya zama Allah nawa? Ya zama Allah biyu kenan. Ba zan ko kana ganewa ba. Idan wannan za ka bi, in fassaran ka za a bi, kun nuna Allah ba ɗaya ba ne. Amma idan za ka yi fassara na gaskiya, shi yasa na baka misali. Ka gane me nake nufi? Aka ce the word become flesh and dwell among us. Wannan kalman he ta zama mutum, he ta zauna a cikin mu. To in kana zo gane me ake nufi, sai ka koma Tsohon Alkawari, in the book of Malachi chapter 3 verse 3, ba Allah ya ce, "I am the Lord your God, I do not change." In the history of God, there was not a time that God Almighty changed and become human being. Allah bai taba canzawa ya zama mutum ba. Sannan na kawo maka aya in the book of Isaiah chapter 40 verse 18 and Isaiah chapter 40 verse 25 and Isaiah chapter 14 verse 9 and in the book of Psalm chapter 89 verse 6, inda Bible yake cewa babu wanda ya kama da Allah, duk wanda ka gani a duniya bai kama da Allah ba. Ko Genesis chapter 1 verse 24 da Allah ya ce, "Let us create man in our own image, according to our own likeness." Kowannan ayan ba ta nufin Allah ya kama da dan Adam. Shi kuma Yesu ya kama da dan Adam. Saboda haka you cannot use this and prove that Jesus Christ is God. Idan kuma za ka duba gundarin turancin ma, in za ka duba gundarin turancin da aka yi a ayan nan, za ka is a wrong English. Ka san me ake da wrong English? That is, a turancin ma akwai kuskure. Ba wai ina nufi akwai kuskure a Bible ba, because 32 Christian scholars ba 50 different cooperating denomination. Ka karanta nan, sun suka faɗa, suka ce, "Yet the King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of the 19th century and the development of the Bible study and the discovery of many manuscripts which opened up the King James Version was best made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation." Suka ce wanda suka fassara King James Version of 1611 sun yi kurakure da yawa, saboda haka they revised the King James Version of 1611, the Revised Standard Version of 1952.
A Revised Standard Version of 1952 suka ƙara samun wani kuskure. Suka ce the King James Version of New Testament was based upon a Greek text that was varied by mistake containing a clerical error of 14th century of the manuscript copying. So da haka akwai kurakuren turanci da yawa a cikin wayannan Bible naku according to two Christian scholars. Saboda haka wannan maganar John 1:1 ba ta nufin Allah ne. Kace ba na Sai ba.
Time ya cika. Time ya cika daidai.
Kurakuren da yawa a cikin Bible wanda an gyara wayansu, wayansu kuma ana ƙoƙarin gyara su.
Time ya ƙare.
Wanda ko Bible ne kake karantawa ne?
To yanzu a nan final abin nan za mu shiga tambaya ɗaya za ka yi ma Apostle Mataya, shi kenan ya ansa maka, sai mu buɗe nan ban kira. Yanzu gare ka Adam Ashaka, tambaya ɗaya tallin tal a cikin minti 3n ka, sai mu bashi minti 5 ya ansa maka, sai mu buɗe nan ban kira. Insha Allah tattaunawa ta zo ƙarshe kenan.
To abu na farko, duk tambayoyin da na mishi, abu na farko, duk wanda ya sa tattauna nan in zai yi adalci, zai zan shi Pastor Mataya ko Apostle Mataya, he has failed to prove that Jesus is God. Ya kasa tabbatar da Yesu Allah ne, ba ayan da ya kawo da take nuna Yesu Allah ne, babu. Ya kasa. To tun da ya kasa kawo ayan da take nuna Yesu Allah ne, ina so Apostle ya ji tsoron Allah yadda Yesu ba Allah ba ne. As far as you fail to provide a verse that say that Jesus Christ is God, so you have to believe that Jesus is not God. You have to believe Jesus Christ as a prophet of God. Malam Abu Nusaiba, bari ina so in kawo masa ayoyi wajen 10 wanda suka ce Yesu annabin Allah ne. Read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 6 verse 4. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 24. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 24 verse 19. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 13 verse 33. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 19. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. And read the book of John chapter 7 verse 40 and John chapter 9 verse 17. Duk ayoyin nan Apostle ya je duba, sun ce Yesu Almasihu annabin Allah ne. In kuma you read the book of Acts of the Apostles chapter 3 verse 13 and Acts chapter 3 verse 26 and Acts chapter 4 verse 27 and Acts chapter 4 verse 30, duka ayoyin suka ce Yesu Almasihu annabi bawan Allah ne. The God of Abraham, the God of Jacob, the God of our forefather has glorified his servant Jesus Christ. Kamar yadda Qur'ani addressing a servant of God as also prophet of God. Saboda haka ayoyi wajen 10 sun ce Yesu Almasihu annabin Allah ne, kai kuma baka da ayan da ta ce shi Allah ne.
To Adam
To baka yadda da ayan da suka ce shi annabin Allah ba ne, baka yadda da su ba?
Minti 3 aka baka kai masa tambaya, minti 3n ka sun kare ka cokan. Saboda haka yanzu za mu bashi
Tambayar da nake so na bar ayoyi 13 da suka ce Yesu annabin Allah ne da ayoyi shida da suka ce Yesu bawan Allah ne. Ya za ku yi da su? Ba Bible kuke ba, ko kuma kuna yarda da wasu ayoyin ba ku yarda da wasu ne? Mana bayani. Bible ya ce Yesu annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma babu kai baka da ayan da ya ce shi Allah ne.
Time up ya cika yanzu. A Musulmata, yanzu kana da minti 5 kai an samu tambayanka kuma ka karkare da maganganunka na ƙarshe, za mu shiga fagen tambaya ne.
Now, ni kana ji na?
Na'am.
Ran da za mu sake yin wannan abun, shawaran da zan baka kai presenter namu.
Bari mu gama tattaunawa ga baki ɗaya tukunna, sai a zo kan shawara. Yanzu ina zuwa.
Time din ne da time inda yake ci is something else.
Yanzu Ba na son mai jayayya.
Ba na abu sai bari in yi wani magana kan kai. Ya kamata yana so ya ce kana bani lokaci fiye da shi.
Ni ya kamata in yi magana.
Ina cikin time ɗina ne.
Apostle, wannan tattaunawa da aka yi yanzu tana nan akan wannan shafin, insha Allah in aka gama ka je ka bibiya, ka rinka saka time na agogo, ka rinka duba idan na ce na ba Adam Ashaka minti 10, na ƙara mai minti ko ban ƙara mai ba? Idan na ce na ƙara mai minti 5, na ƙara mai minti ko ban ƙara mai ba? Ina sanar da abin da nake, babu gaba ƙwaya ɗaya da na ce minti 5 zai yi minti 6, ba a same ta ba. Inda ake samun matsala shine idan na baka minti 3, kai sai ka iya ma cin saƙon 30 ka ce ka haƙura. Idan na baka minti 5, sai ka ce ka yi minti 1 ka haƙura. Shi kuma yana cinye mintunansa keke da keke, baya barin ko sakwanni, wanda hakan ya sa kake ganin kamar an fi bashi dama. Na san masu bibiya ma wasu za su yi haka. Shine abin da ya haifar da matsala. Saboda haka idan kana tunanin an maka ba daidai ba, ina zuwa, Ku yi haƙuri. Idan kana tunanin an maka ba daidai ba, wannan live ɗin yana nan akan wannan page ɗin, ka koma ka saurara, za ka gane an cutar da kai ko ba cutar da kai ba. Magana da zan maka kenan. Sannan gaba ta ƙarshe, yanzu kana da minti 5 ka ansa tambayoyinsa kuma kai jawabi na ƙarshe, mu buɗe namban kira. Wannan shi ne.
Ehen, cikin tambayoyi, cikin kalmomi na, cikin tambayoyi na da zan yanzu nan shine.
A ba tambaya za ka yi ba, amsa za ka bayar, sai kai conclusion da bayananka na ƙarshe a minti 5.
Okay, ansa zan bayar. Okay, Ansa zan bayar ko? Now,
Ansa za ka bashi, sai kai jawabanka a minti duka cikin minti 5. Na'am. Muna
Okay, yadda ya ce da cewa ban bada verse ɗaya da ya proving Yesu Allah ba ne. Ni na ba da Colossians chapter 3, na ba shi Colossians chapter 3 verse 3. Ye are Christ and Christ is God. And your life is hidden in Christ, in God. Now, na sake na bashi, in the beginning was the Word and the Word was with God. Wanda a cikin Kur'ani ma, Kur'ani ta yadda Isa kalmatullahi. Menene kalma? Menene ruhullahi? Saboda ni ma ba wai na yarda da cewa Isan da ke cikin Kur'ani shine Isan da ke cikin Bible ba. These are two different Isa. These are two different people. Isa da ke cikin Kur'ani daban ne, which dama ban so ma mu deviating, amma da na ga yana deviating, yana quoting Kur'ani, to ni ma bari in yi yanzu nan. Now, Isa kalmatullahi a Kur'ani, Isa ruhullahi, Isa karma Allah. Now, a Bible, in the beginning was the Word. Saboda ni bana so ne mu ci gaba da quoting scripture, saboda Bible ba abunda za ka yi ta pa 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 pa, ba Sunday school muke yi ba. Muna magana ne da duka duniya za su karu su gane abin da muke magana. Quoting scriptures, kai quoting, kai quoting, kai quoting, kai quoting. That means in ka ce da cewa wannan in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Isa kalmatullahi, Isa ruhullahi, Isa kalmar Allah. In ka ce da cewa wannan ƙarya ne, to Kur'ani ma ƙarya ne. In ka ce da cewa wannan ayan da ta ce wannan wanda kai kana da shi a Kur'ani da kake karatu, to lallai Kur'ani ma ta yi ƙarya a game da Isa. Now, magana ta biyu shine, in ka lura wancan aya da na bashi, ya ce Suleiman, ya ce Yesu ba a kira sunan Yesu a wannan kalman ba. To, annabi Suleiman aka kira shi, sarki Suleiman aka kira sunan shi a wannan ayan. In ka cusa sunan Suleiman a wannan ayan, sannan ka cire Yesu a wannan ayan, kai ne kai adalci ko yaya? To, in dai har ka ce Bible ta yi ƙarya da ayan da the same aya da yake cikin Kur'ani, the same aya da ke cikin Kur'ani, wannan ayan shi yake cikin Bible the same. To that means Kur'ani ma ƙarya ne. Babban ƙarya ne, saboda in akwai sura da yawa a nan wanda ni dama ban ma so mu je wurin nan ba, saboda kada mu rikita masu kallon mu. Muna magana ne based on Jesus in Bible. So in har za mu sa wani rana za mu yi magana game da Kur'ani, sai dai Allah ya taimake ni kawai saboda in seta kalamuna kada ya zo ya kawo tashin hankali. In ba haka nan ba, ina da tambayoyin da zan yi, ina ganin za su kawo matsala, wanda ni na sani mutanenmu wallahi ba za su taɓa kawo matsala ba. So in ka ce da cewa ban baka aya ba, to Colossians ba aya ba ne da ya ce ku kuna ku Allah ne, ku ya ce da cewa
Ka buɗe Colossians ɗin ka karanta, ka buɗe ka karanta, buɗe Bible ka karanta.
Gashi.
Lokaci ne, kar ka sa baki ya da mashaka.
To ai ya za ka faɗi maganar da ba haka ba ne ai shiru? Ai wayanda suke bi kuma ya cuce su.
Yanzu
Ya buɗe ya karanta mana Colossians chapter 3 verse 3. Ai haƙuri, Malam Abu Nufaila.
Ba haƙuri
Ilimi amana ne, ya faɗi maganar da ƙarya ba gaskiya ba ne, a bar shekarar da duniya su ci.
Ina zuwa Adam ka yi haƙuri. Ilimi amana ne, dole mu kiyaye haƙƙinsa. Mintuna muka bashi, in muka baka minti 5 bai sa maka baki, ka yi haƙuri mintunan shi su ƙarasa. Idan ya ƙarasa, in akwai wani bayani za a yi, sai a yi shi daga baya. Amma dai yanzu mu ƙyale shi ya ci haƙƙinsa.
To yanzu in ya ƙara ni zan yi magana.
A'a.
Zan yi magana.
Ƙarasa ne tukunna.
Ƙarasa, ni na san magana da zan yi a ƙarshe.
Ko minti 2 dai, Malam Abu Nusaiba, ya kamata abin da ya ɗauraya ko minti 2.
Ƙarasa. Mu masa adalci ya cinye lokacin shi kamar yadda kake cinye naka, bai maka interfering, saboda haka ka ƙyale shi.
To na ƙyale shi.
Biyu ne Adam Ashaka, mun ƙara maka minti 1, ya zama ka cinye minti 5 ɗinka daidai, ba za a tauye maka haƙƙi ba. Ƙarasa minti 2n ka a muna jin.
Okay. Now, ya ce in karanta a Bible ko? To Bari.
A'a. Kana ji a Apostle, yanzu mun zo gaban ƙarshe ne. Na baka minti 5 ne ka amsa tambayoyin da ya maka, sannan kai jawabai na ƙarshe mai conclusion. Ya yi maka interfering ɗin da mun cire minti 1. Yanzu in ka ƙara buɗe wata chapter, za ka ba shi dama ya ce zai baka ansa, kuma za mu ci gaba da tattaunawa ne wanda abin zai ƙara yin tsawo. Saboda haka kana da minti 2 har laudai ka ci gaba da bayananka da kake yi, ya dakatar da kai. Karkare sai mu buɗe nan ban kira. A cikin tambayoyin da za a maka ko za a mai, a nan ma za mu iya ƙara fa'idantuwa da wasu abubuwa a ciki. Na da maka da minti 2n ka, za ka iya farawa. Na.
Eh, to ai in zan ansa dole in ansa da Bible ai. Dole sai na ansa da Bible.
Ba matsala Na baka minti 2 kawai, minti 2.
Eh, ba damuwa, ni ko second 10 ka bani na gama.
Bismillah, ba A'a, minti ba matsala.
In the book of In the book of First Corinthians chapter 4 verse 23, and ye are Christ, ku Kristi ne, and Christ is God. Ku Kristi ne, and Christ is God. And ye are Christ and Christ is God. So za su yi haƙuri masu jin wanda ba su wannan yadda zan kira shi da Hausa ne, ka gane? Ehen, and ye are Christ and Christ is God. Ye are Christ and Christ is God. First Corinthians chapter 3 verse 23. Na gama.
To, mu dai na ƙara maka minti 2 ne bisa a interrupting ɗinka da aka yi. Yanzu ya kamata ka gama da minti 7 ne, to amma ka ce ka kammala. Ka kammala, tabbas babu wata magana daga bakinka, sai mu shiga chapter ta gaba. To jama'a, muna godiya. Ita tattaunawa irin wannan ana yin ta ne don amfana da juna, ba don a samu saɓani ko a hayaniya.
Ko minti 2 ya kamata a ban Malam Habu Nusaiba. Ai ya kamata a ban ko minti 2. Ya yi magana a kaina.
Adam Ashaka, a dinga haƙuri, a dinga haƙuri, Adam Ashaka, a dinga haƙuri. Wasu abubuwan idan muka ce kowa za mu sakin mai baki sai ya faɗi duka abubuwan da ke bakin shi, a ƙarshe kila tattaunawa ta zo bata haifar da fa'ida ba. Ka yi bayanai masu yawa, kuma a yanzu ma kana da damar yin wasu a cikin tambayoyin da za a maka, shi ma za a mai. Saboda haka jama'a a yi haƙuri, ita tattaunawa irin wannan dole tana zuwa da ƙalubale daga ni mai gabatarwa da su masu magana. Dole haƙuri za mu yi, iya abin da za mu iya yi za mu yi, domin dai kawai mu amfanar da al'umma. Jama'a sai an dinga haƙuri, duka ɓangaren musulmi da ɓangaren kiristoci. Mu dukan mu 'yan adam ne, dole za mu iya daidai, za mu iya kuskure, a yi haƙuri. Mu dai buƙatar mu shine a amfani juna, kuma waɗannan malamai su zama abin koyi ga masu mabiya. Ni abin da kullum nake cewa kenan, mabiya ɓangaren musulmi, mabiya ɓangaren kiristoci, ba zagi da tsinuwa da cin mutunci ba ne hanyar warware mas'ala ta addini, hujja ce kawai. Yanzu pastor Bible yake buɗewa, Adam Ashaka Qur'ani yake buɗewa. Kun ga wannan shine harka ta ilimi. In kuma tasha za a yi, wannan zagi zai rinka yi, wannan zagi zai rinka yi, aya ba hujja ba komai, kawai a tashi baran baran. To mu kuma ba haka muka zo mu a nan ba. A yi haƙuri don Allah mu zama abun koyi ga al'umman mu gabaki ɗaya. Wannan ni kawai shine haƙurin da nake ba wa mutane. Jama'a, ga nambar waya nan zan sa, ba za mu ja lokaci mai tsawo ba, a bai fi minti 15 ba a cikin amsoshin da za mu a nambar wayan da za mu saka. Insha Allah za ku iya kira domin yin tambayoyi ga malaman namu guda biyu. Ga namban waya nan, bismillah, za ku iya kira domin yin tambayoyi ga malaman namu. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana?
Kuna magana da Alƙasim Sani.
To Malam Alƙasim, kai tsaye menene tambayanka?
Tambaya na zuwa ga fasto, na farko ya kawo cewa an yi ma Yesu sujada, ya nuna cewa shi Allah ne. Sai kuma na ga Farawa sura ta 18 aya ta 12 da First Peter sura ta 3 aya ta 6, an nuna Saratu ma ta yi ma mijinta wannan sujada.
To shi ma ya zama Allah kenan. Sannan farawa sura
A'a, a dinga takaitawa ansa tambaya ɗaya ɗaya dan ta rinka fitowa ji daɗin ansawa.
Tambayar da Yusuf a Genesis chapter 42 verse 6 da Ibrahim a Genesis chapter 18 verse 12, an ce duka an masa sujjada. Shin zai yi su zama Allah? Sai tambaya ta biyu, ita ce ta ƙarshe.
A'a, tambaya ɗaya, Malam Alkasim Sal, tambaya ɗaya ɗaya za a yi dan abin a sauƙaƙa masu bibiya su.
To a bar waccan tambayar, ina da wannan, a bar waccan, wannan tafi muhimmanci.
Na'am.
A John chapter 5 verse 26 an ce kamar yadda uba yake da rai a cikinsa, haka kuma ya ba ɗan ya kasance da rai a cikinsa. Wannan ayar tana nuna cewa an yi lokacin da Yesu bai da rai sai da uba ya bashi. To tsakanin Yesu da uban kenan wane ne Allah? Shine tambaya ta.
To ka tsaya akan layi, gashi nan Apostle zai ansa maka tambayan ka. Apostle, wannan tambayan ta ce.
Now, Jesus is called the Lord of Glory, First Corinthians chapter 2, verse 7 to 8. And Jesus, in the Bible, Jesus is called the Son of God, Galatians chapter 4, verse 4. God says, "This is my beloved Son in whom I am well pleased," Matthew chapter 3, verse 13, and Mark chapter 9, verse 7. Sune ayoyin.
Bai amsa min tambaya na ba gaskiya. Tambayar da ne zan ƙara mita ta John chapter 5 verse 26. Kamar yadda uba yake da rai a cikinsa, haka kuma ya ba ɗan ya kasance da rai a cikinsa. Nan ana nuna cewa an yi lokacin da ɗan bai da rai, uban ne ya ba shi rai. To tsakanin ɗan da uban wane ne Allah?
Shine tambaya. Apostle. Na'am.
Now, in ya karanta book of John, in ya karanta book of John, where Jesus is saying that I and the Father are one. I am in my Father and my Father in me. In that day you shall know that I am in my Father and my Father in me, and ye are in me.
To shikenan, muna godiya. Alkasim, Alkasim.
Zan sauka, zan Zan sauka.
A'a.
Abinda kawai zan ce shine a Yohana sura ta 10 aya ta 29 da sura ta 14 aya ta 14, nan Yesu da kanshi ya ce uban yana sama da ni. So bisa ga yadda na fahimta, kalmar da ya dinga magana tsakanin shi da Malam Ashaka, ita wannan kalma a Qur'ani an nuna cewa da ita ce Allah yake halitta. In duk abin da Allah ya ce ya kasance, to shi wannan umarnin na Allah ba halitta, amma abin da ya samu ta hanyar wannan umarnin shine halitta, kamar Almasihu, kamar Adam, kamar waye, da shi kan shi ma da yake maganar. Wannan shine ma'anar kalma. Malam Ashaka ya mai bayani, ya mai bayani, amma bai gane ba. Wannan shine a taƙaice. Na gode, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Malam Alkasim, Allah ya saka da
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Barka da yini, a gajiya aiki.
Lafiya lau.
Ya himma yamma, ya ƙoƙari.
Lafiya kalau. Kai tsaye, menene tambayan ka?
Eh, tambaya na shi a gaskiya ina jin na farko abun da zan ce a gaskiya ina jin daɗin wannan shirin da kuma kai Abu Nusaiba da ka kasance gaskiya duka bangarori kana ba wa kowa hakkinsa.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Tambaya na shine zan ma wa fasto shine tambaya na kamar haka: shin a Bible akwai inda aka ce Yesu ya faɗa da kanshi cewa shi Allah ne a bauta masa?
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Shine kawai tambaya na.
Na'am. Apostle, kana jin tambayan da aka yi maka. Na'am.
Eh, na ji tambayan da ya yi. Ai, kai be yanzu haka in har president na Najeriya ya aike wani ya je ya presenting nashi, ai in ya je zai magana da yawun president ne. So ba sai Yesu ya zo ya ce ku bauta min ba, ku bi ni ba. Saboda ko a musulunci ma ai ya kamata sunan Allah kuke kira, ba sunan Muhammadu kuke kira ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, shine an san ka?
Shi ne ansa na.
To muna godiya, Apostle. Assalamu alaikum. Barka da shigowa, da muke magana?
Salam, Malam Abu Nusaiba.
Na'am, barka dai.
Kana magana da Abdurrahman Ahmad.
To Malam Abdurrahman, kai tsaye menene tambayan ka? Yau muna yi a gurguje saboda lokaci. Na'am.
Na'am, tambayoyi na guda uku ne, ban Iya jera su ka.
A ɗaya za ka yi. Ɗaya za ka yi kacal.
Ɗaya za ka yi saboda a sauƙaƙa masu.
To shikenan. Ba laifi.
Na'am.
Tambaya na 1 Corinthians chapter 1 verse 17 and 1 Corinthians chapter 6 verse 15. Bible ya ce Allah baya mutuwa. He is abun nan who is immortal, ma'ana wanda baya mutuwa. Tambayan da nake so ya ansa mana shine, a lokacin da shi Yesu ya zai mutu, shin ya Allah ya canza ra'ayin ne ya mutu ko me ya faru? Abun da nake so ya haɗa mana kenan. Ta ya immortal nature of God ya haɗu da kuma shi kasancewan shi ya zo ya mutu kwana 3? Abun da nake so ya mana addressing kenan. Ta yaya aka yi, in dai Allah is immortal, idan aka ce attributes na Allah ne, ma'ana Allah na da sifa, to babu ran da wannan sifan zai rabu da Allah. Duk ran da ko wannan sifan ya rabu da Allah, to Allah ya tashi a matsayin ba Allah ba. Misali, idan aka ce Allah mai ilimi ne, babu ran da za a zo a ce Allah ya koma jahili. To idan aka ce Allah baya mutuwa, babu ran da za a dawo a ce ya mutu. In ko Yesu Allah ne, ta yaya Bible ya ce Allah baya mutuwa ya zo ya mutu kwana 3? Abin da nake so ya mana addressing kenan.
To masha Allah. Apostle, yau fa kana shan tambayoyi.
Eh, Ai an ma fara kenan ai.
A ga wata tambaya.
Eh to, an fara kenan ai. Now, tambayan da yayi, ya ce da cewa bai zai taɓa gane Christianity ba saboda abubuwa guda uku. Na ɗaya shine kalmar nan ma da zan faɗi ban ma san ya taɓa jin shi ba. How many dispensation ne muke da? In kai maganan dispensation, because Christianity is built on dispensation. Wannan dispensation ɗin da muke, muna dispensation of grace. A lokacin da Yesu ya zo duniya, ya zauna a dispensation of law, ya yi rayuwa cikin law na Moses, wanda ko Kur'ani ta yadda da Attaura da Linjila da Gospel. So in dai har duk wani abin da Gospel za ta faɗi ƙarya ne, to lallai Kur'ani ma ƙarya take yi, saboda Kur'ani ta yadda da Gospel. Kuma a Gospel ɗin ne aka ce da cewa Yesu ya ce da cewa ni da Uba ɗaya muke. Uba shi ya aiko ni, ba wani abin da zan yi wanda ba tare da na ga abin da Ubana yake yi ba. So now, in har kai ka ce da cewa haka nan ne, Kur'ani ma ta yi confirming, wanda ni ba wai na yadda ba ne, kuma ba wannan ma muke maganan ba. Saboda Yesun da ke Kur'ani ba ma shi ne Yesun da ni nake bauta ma ba, amma dai ina so ne in gaya mashi, saboda mutane da yawa, especially Christian ɗinmu da su ba su da ilimin littafi, suna nan suna yadda da cewa akwai Yesu a Kur'ani. In ka ce akwai Yesu a Kur'ani, sai su kwantar da hankalinsu. Wanda yau in muna cikin mota da ni da musulmai a cikin mota, asari ya so ya faru, ni as matsayina Christian zan ce Jesus. To kai Jesus inda ka ce kai ka yadda da shi, za ka kira sunan shi ka ce "Peace be upon you." In na ce wallahi ni an haife ni ba a Sokoto ne, wallahi sai ran musulmin na ya ɓaci. A cikin mota, an haife ni a Sokoto ne, iyayena har yau ni na suna Sokoto. So ba wani abun da mutum zai gaya mun wanda ni ban experiencing ba ne, ka gane? So Yesu Allah ne.
Hello?
Yadda Bible ya faɗi, shi kuma kalmar Allah ne.
Na'am. To, muna godiya, Apostle. Na'am. A Benjamin, muna tare da kai, menene tambayanka?
Aha, yawwa, kana magana ne da Solomon Benjamin daga Maiduguri.
To, barka da shigowa, Solomon, menene tambayanka?
Ni ina da tambaya na ga Ashaka, na sa jin Ashaka da su Benjamin Yinso da Pastor Suleiman wani daga Niger. Akwai wani buɗe daga Bible. Bible fa ba wai karatu ba ne ka daga ka yanka kawai ka fara daga farko. Yanzu dai bari tambaya na. Ina so tun da shike Ashaka yana magana akan cewa Yesu ya ce kaza, Yesu ya ce kaza. A cikin Yahaya Sura 10, ko ba ka bane, aya 30, wannan bakinsa kana ji ko ba na so wani magana fasara malamai, a'a, wannan aya ta fasara kanta. Wannan aya tana cewa wato Almasihu da kansa yana magana, ya ce shi da Allah ɗaya yake. Wannan magana ta kare. Wai su Yesu fa ya zo cikin jiki ne, ko ba haka ba ne? So saboda haka akwai ba ne ba wai sai mu je wai su wurare daban ba ne. Ina so tabi Ashaka, shi da kansa Yesu ya ce, ko ba haka ba ne, ya ce shi da Allah ɗaya ne.
To mene kuma ake so a nan?
Shine tambayan.
Ko ba zai ce mu san da kai ne ba bai dai, wannan ba wai magana ce a Qur'ani ba ne ko kuwa magana tashi matattu wai su a Qur'ani ba ne, amma wannan Yesu da kansa, ina tambaye Ashaka, shi da bakinsa, wata rana in yaro ne a cikin jiki kuma ko ba haka ba ne, Yesu zai ce shi bawa ne, amma wannan da kansa Ruhu ya ce shi da Allah ɗaya yake.
Shine
To mene kuma wani tambayi ne kuma ake ga wannan Ashaka ya tsalle nan, ya tsalle nan? Wallahi Ashaka bai san mene ba. Kai ko musulmi ga su muna tare, musulmi na sauraron sa yana magana da
Solomon Benjamin, tambayan kawai zaka tsaya a kanta sai a baka ansa, ka yi haƙuri.
Ai shi ne Tambaya din kenan, tambaya din, tambayan sa shi Yesu da kansa ya ce a nan kawai mu je wannan wurin bisa ga littafin Annabi Yahaya ya ce shi da Allah ɗaya yake.
To bari To bari ka dakata Solomon, bari ya baka ansa kai tsaye.
Kamar da wasu ayoyi.
Adam Ashaka, mun dawo gare ka.
So kana ji, Malam Abu Nusaiba, John chapter 10 verse 30 ya ce, "I and Father are one," ni da uba ɗaya ne. To idan kuma karanta John chapter 14 verse 28, ya ce, "My Father is greater than I." Ya zai da wannan ayan? Ya ce uba na ya fi ni.
Ka bani amsa.
Ka za ka da wannan ayan?
Sarrafa yiwa dole ka tsallake abin da nake wannan wurin da nake faɗi.
Solomon, ka'idan Solomon Solomon, ka kwantar da hankalinka. Tambaya kai, ina zuwa, ina zuwa. Ka yi haƙuri.
The same Yesu da yake "I and Father are one." Ya ce, "My Father is greater than I. My Father is greater than all." Ya za ka yi da wannan ayoyi?
Ka zama hauka, ka zama dama kai dan kwayan.
A a a a to fa jama'a, na sauke Solomon a Benjamin.
Duk da haka za a amsa mar tambayin shi. Kana ji, Malam Abu Nusaiba? Za a amsa mishi.
Ba matsala, ka ansa a haka, ba matsala. Na sauke shi dai gaskiya saboda ya yi amfani da lafazan da ba za mu iya haƙuri da su.
Kana ji ba? Shi wannan ayan Kiristoci da suna kafa hujja da ita saboda su ce Yesu ɗaya yake da Allah. Ka gane me nake nufi, Malam Abu Nusaiba? Saboda ya ce "I and Father are one," ni da uba duk ɗaya ne. Shi za ka kamar John chapter 14 verse 28 kuma ya ce, "My Father is greater than I." Yanzu ga nan Bible. Idan yanzu zan karanta ayan nan, ka karanta John, idan ka karanta context na ayan, me ya faru? That is from John chapter 10 verse 23 to 30. Ayoyi guda bakwai. In ka karanta John chapter 20, chapter 10 verse 23, Bible ya ce Jesus walk in the temple in Solomon Pond. Wannan shine farkon magana. And then the Jews surrounded him and said unto him, "How long did you keep us in doubt? If you are the Christ, tell us plainly." That is chapter 24. 25, Bible ya ce Jesus answered them. Yesu Almasihu ya amsa musu ya ce, "I taught you, na gaya muku, and you do not believe. Na gaya muku and you do not believe. Amma ba ku yadda ba. The work that I do in my Father names, they bear witness of me." Kaji yanda aka yi fa maganar ta fara. Hey, chapter 27 ya ce, "My sheep hear my voice and I know them and they follow me." Chapter 28, "I give them eternal life and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my Father hand." Chapter 29, "My Father who has given them to me is greater than all. No one is able to snatch them out of my Father hands." Chapter 30, "I and Father are one." So su matsalan ba za su karanta wa'annan ayoyin su ga me ya faru Yesu Almasihu ya faɗi wannan magana. Yahudawa ne suka kewaye shi. Ka gane me nake nufi? Wannan shi ake kira context. Ba za kawai, you cannot just go and fish out one verse kawai ka je ka ɗauki aya ƙwaya ɗaya, Yesu da uba ɗaya ne, kawai ka riƙe, baka san me ya faru kafin ya faɗi wannan maganganun ba. Ba zan ko kana ganewa ba. In the book of John, bari in mar misali da ayoyi biyu ya gane Yesu da uba ba ɗaya ba ne. In the book of Matthew chapter 24 verse 36 and Mark chapter 12 verse 13. Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36. Aka tambaye Yesu Almasihu, aka ce masa, "Master, when this world will end?" Sahabbai suka tambaye shi za a tashin alkiyama. Yesu ya ce, "On that day and that hour." Ya ce, "No one know, not even myself." Ya ce, "Not the angel in the heaven, but only the Father." An tambaye shi yaushe za a tashi alkiyama, ya ce, "Ni ban sani ba, mala'ikun da suke sama ba su san yaushe za a yi tashin alkiyama ba, Allah shi kadai ne ya sani." To idan da shi da Allah ɗaya ne, tun da Allah ya san yaushe za a yi tashin alkiyama, shi ma ya kamata a ce ya sani. Ya ga shi bai sani ba, Allah ya sani. Ba abu sai ba, idan har na san abu baka sani ba, ni da kai ba ɗaya ba ne ai. Ka gane me nake nufi? So Yesu yana, he Jesus can speak in purpose. They are the same with God Almighty. Why? Because he is Allah representative on earth. Allah ne ya aike shi. Yana representing in Allah. If you believe in Jesus Christ, you believe in God Almighty. If you disbelieve in Jesus Christ, you disbelieve in God Almighty. So shi yana ya ce, "I and Father are one. In purpose they are one." In purpose kuma duk annabawan Allah kaman haka ne.
Saboda suna, they represent God Almighty on earth. Idan ka zagi Yesu, ka zagi Allah. Ko? In ka yarda da shi, ka yarda da Allah. In ka yi imani da shi, ka yi imani da Allah. In Yesu ya so ka, Allah ya so ka. In Yesu ya ƙi ka, Allah ya ƙi ka. To they are one in purpose. Amma ba kamar yadda kuke faɗa ba. Ku ce ɗaya suke da Allah, tunda an bauta wa Allah, shi ma Yesu a bauta mar. No. Babu inda Yesu ya ce a bauta mar a Bible.
Na'am, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga Daniel Sabo akan layi. Daniel Sabo, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaika, Daniel Sabo, barka da shigowa. Barka da shigowa.
Yawwa, Abu Nusaiba, ya kake?
Lafiya.
A gode, ya kake?
Lafiya kalau, menene?
Ya fama, tambaya na da kuma karin bayani a wajen shi Adam Ashaka.
Na'am.
Shi na wannan John da ake magana cewa "I and my father are one." Abin da nake son Adam Ashaka ya sani shine idan babanka da kai akwai wanda ya fi ka mutuntaka ne, dukanku mutane ne, haka ne?
Eh, haka ne.
Hello?
Muna tare da kai.
Yawwa. So babu wanda za a ce masa wani is more than human than the other one. So inda shi mai bayani yake magana akan cewa "I and my father are one." Ana magana ne akan cewa in allantaka ko daga cikin Alkur'ani ma ai ya nuna ga ruhu ne kafin ya dawo mutum. A inda ɗazu shi Abdurrahman yake wannan tambayan cewa Allah baya mutuwa, wannan jikin ne ya mutu, ba wai an ce wannan shi Allah ai ya tashi, ko ba haka ba? Wannan ya nuna mana example din da cewa za mu iya mutuwa sannan kuma za mu iya tashi. Ni ina son tambayi Adam Ashaka. A cikin Alkur'ani da kuma Bible ya nuna cewa a ranar gobe kiyama shi Yesu ne zai dawo ya zo ya yi shari'a. Idan ba Allah zai yi shari'a ba, waye ne zai yi shari'a? Shine tambaya na.
To, muna godiya, Daniel Sabo.
Kawo mana aya a Qur'ani da Bible inda ta ce Yesu zai shari'a ranar gobe kiyama. Kawo mana aya, ni dai ban san su ba, kawo su. Ga biro.
Ina zuwa. Adam Ashaka, ka yarda da hadisi?
Na yarda da hadisi.
Ya zan tura maka numban hadisi.
Kawo mana hadisin da ya ce Yesu zai shari'a ranar gobe kiyama, kawo hadisin.
Abu Nusaiba.
Na'am, Daniel Sabo.
A yi haƙuri, za a karanta nawa kan numban hadisin, za a karanta shi a wannan stream na message da kuke karantawa. So da Allah ɗan min haƙuri, in kuma zan iya dawowa kan layi sai in gaya masa numban hadisin.
Ka turo hadisin ta message, zan ɗora shi akan screen. Ta kai.
To shikenan, ba da.
Ka yi shi akan, ba message ba, ka yi shi akan comment. Idan ka turo shi akan comment, zan mai da shi kan allo, duka ma masu bibiya kowa zai karanta. Na'am.
To shikenan, na gode.
Na'am. To, bari mu ɗauki kira ɗaya biyu sai mu bawa Apostle minti 2, mu bawa Adam Ashaka biyu, sai mu karkare gabaki ɗaya. Mun gama kenan. Na'am.
Ni ma batiri na yayi run down, ka san Samsung.
To shi kenan, bari mu haƙura da ɗaukan kiran. Apostle, bari mu fara da kai yanzu, kana da minti 2 da za ka yi ma al'umma gaba ɗaya da suka saurare mu jawabai na godiya da sauransu, sai mu karkare gabaki ɗaya. Minti 2 gare ka.
To gaskiya ina so in gode ma jama'a gaba ɗaya. Farko ina so in gode ma Allah, sannan ina so in gode ma shi anchor ɗin, wato kai kenan, da social media ɗinka. Sannan ina so in nemi alfarma saboda wannan dai mun yi shi akan Christianity ne. A sa mun rana ko gobe ne, yanzu ma haka na ma fara ɗaukar hutu daga wurin aiki saboda ina so mu yi magana akan musulunci, wanda yadda ya tambayoyi akan Bible ina da su da yawa da zan yi a Qur'ani. Kuma gaskiya don matata gaba ɗaya yanzu haka ma ni sai na ma roƙe ta haƙuri don bata ma so in yi wannan ba, don kire-kire da muka shiga. So gaskiya ina so in gode ma Allah saboda farko da ake ta tuttura mun bidiyo na shi Adam Ashaka, gaskiya na haushi saboda, amma da ya zo ya magana da ni da fara sai na ce a'a, aka ce, na ce a'a, ni ina so sai na magana da mutumin nan. So ina so ne in za mu yi don yadda ka ce a yi koyi da mu, in masu bibiya na, saboda ni ma ba harkan Facebook nake yawan yi ba haka, ni dai na fi a WhatsApp haka kawai. So ina so ne ya sa min rana da za mu yi meeting ɗin nan akan musulunci, saboda ni ma ina da ɓatan abin nan. Sannan na biyu shine ni ma ban gamsu da wannan ma yanzu da muka yi ba, da ansoshin da ma duka na bashi, saboda gaskiya mun ɓata lokaci saboda setting ɗin.
Na'am.
Ah, yanzu ma ake kawo da other phone ɗin nan, kuma yanzu wannan 2% ne wallahi ya rage. So gaskiya na gode, na gode ma jama'a. In za mu yi da Allah mu tabbatar muna respecting ɗin junanmu, sannan Allah Ubangiji zai ba mu zaman lafiya a Najeriya. Na gode.
Amin summa.
To Adam Ashaka, kai ma kana da naka mintuna 2 da za ka yi jawabai na ƙarshe. Ga ma Abdurrahman Jido ya ce yana neman ka koyi makabala kai Pastor a Apostle a Mataya. Amma dai daga baya ma yi waya da kai ta ƙasa. Ma yi waya da kai ta ƙasa. Na'am, Adam Ashaka, bismillah.
Eh, gaskiya ya kamata su kana ji ba? Muna da tafiya, gaskiya ina da tafiye-tafiye, za mu yi tafiya kwanan nan, so ba na tunanin za mu ƙara samun lokacin da za mu tattauna. Here ina ga kawai su tattauna da Malam Abdurrahman. Duk abin da zaka ni da Abdurrahman duka ɗaya ne, ka gane ba? Tunda duka mu ɗaliban comparative ne, so duk abin da za mu tattauna duka ɗaya ne. So ina ku tattauna da Abdurrahman saboda ka san dama na gaya maka ina da tafiya. So kuma yanzu ina da yaƙinin akwai 'yan matan da su wani sabbin musulunta guda biyu wanda za su yi aure, mu za mu ba da auren su da Baban Chinedu. Ka gane ko? So gaskiya za mu je wajen ɗaurin auren su har Taraba. So kaga kuma ba mu san yaushe za mu dawo ba, daga nan ma maybe mu shiga wayan wuraren. So gaskiya daga yau bana so kuma kaga ɗaurin auren ran Juma'a ne, yau kuma kaga Laraba ko? Ka gobe Alhamis, jibi Juma'a. So kawai ina ga ko in Allah ya sa na dawo bayan sati ɗaya, amma yanzu kawai ina ga ku sa time sai ku tattauna da shi Malam Abdulrahman.
Na'am.
Eh, ina ga haka yayi insha Allah. In yanzu Allah ya dawo da ni, in kana so mu sake tattauna sai mu sake.
To, jama'a, a nan za mu dakata. Kun dai ga yadda tattaunawa ta kasance. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi ga baki ɗaya. Wanda muka ɓata masa rai muna ba shi haƙuri, dama mu 'yan adam ne, za mu iya daidai, za mu kuskure. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.